Sai ki zauna ki ce, "Akwai lokacin da ruri ai, bara dai in bari sai an jima." Ba wannan ba, kin zauna kawarki kunna ta surutu. Ni kullum ina wondering ya za a yi kawarki za ta zo musulma lokacin sallah dukkan ku ba wanda zai ce ma wani ya tashi, ku je ku tashi ku yi sallah. Wani irin kawa ne wannan? Ku zauna ku ta magana, mijinki na zaune ba zai tashi ya sallah ba, zai ce miki sallah ba. Ki zauna, ba za ki ce wa ƴaƴanki su tashi su je su sallah ba. Wani rayuwa ne wannan? Mun gane wannan? Wannan shine, kar ki zamanto mai kasala wurin in kina son ki samu nagartaccen zuciya za ki iya taimakawa al'umma, to tabbas kar ki bari zuciyanki ya gaikashi, kar ki bari zuciyanki ya zama kasalallen zuciya mai kasala. Ana zaune ke kina jin nauyi, an ce abun ibada kina jin nauyi. Yanzu misali yau da a ce wani rawa ake a nan, da mutanen unguwar duk an taru a nan. Haka ne ko ba ka ba ne? Ba taru ba? To alhamdulillah, Allah ya ba mu albarkacin sa. Muna ganewa? So difference din kenan. In an ce magana ne na Allah da Annabi ko ana jin kasala. Muna gane? Sai a ji kasala ba za a fito ba, saboda me? Shedan yana nema ya samu rabansa. Mun gane wannan? Sannan mutum ya gafala wajen ambatan Allah, ya zo ya gafala. Kin zo nan karatu, yanzu wannan baiwa Allah tana karatun Alkur'ani nan, ba ku ji daɗi ba? Ba ku ji ba? Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Eh, ki zo ki zamanto mai karatun Alkur'ani, mai zikiri, kina istighfarin ki, hailala, salatin Annabi, harshen ki kar ya jiga uwa da gulma da ambatan tsugudidi na mutane da ba shi ne ba. Kar ki bari baki samu albarkacin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe harshe, ya ce mana kufa alaika haza. Bai gaya mana ba? Ya ce kufa alaika haza, mu kiyaye harshe. Wannan harshen wallahi shine yake kashe mutane. Idan kika duba kika ji, ki zauna ki faɗa abin da bai dame ki ba. Yara sun lalace, mu yi musu addu'a da daddare mana, yaran mu ne. In an ce yau angon bakar in sun lalace, mu ne muka lalace. Me yasa ba za mu je cikin sallolin mu mu musu addu'a ba? Mu roki Allah ya raba su da lalacewa. Mu ɗauki Alkur'ani mu tawassuli da shi, mu zamanto muna da wani abin da za mu samu kaso na alkhairi a rayuwa. Amma yaran mu mun zauna muna kallon su suna ɗaukin waya su ta fama da shi. Yaran mu muna kallon su su ɗauki me? Su ɗauki what do you call it? Su ɗauki littattafan Hausa. Me suke samu a cikin banda ƙarya da labaran ƙanzon kurege? Ai ta fama, ki duba wannan ɓata lokaci, ki ɓata lokaci, harafi na kowane Qur'ani, after every word, alphabet kina samun lada, a baki lada, a baki lada, amma dai wannan ba za ki iya ba. Muna ganewa? Wata rana taɓa labarin wata mata da Alkur'ani mai girma, gidansu yana kusa haka, gidansu yana kusa da masallaci. So mijin yana zuwa sallah wani Ramadan haka, sai inviting ɗan limamin ya zo ya sallah, ya zo ya yi buɗe baki a gidansu. Limamin ya zo buɗe baki a gidansu, sai ta ajiye kuɗin ta haka. Ashe da liman ya tashi tafiya sai ba su ga kuɗi ba. Muna ganewa? Sai ba su ga kuɗi ba. Sai ita wannan matan sai ta ce wa mijin, lalle ba za ka sake zuwa sallah wannan masallacin wannan liman ba. Liman da yakan ɓarawo ne, liman da yakan ɓarawo ne, liman ya ɓarawo ne. Domin ka san babu da yaro a gidan da daga ni sai kai, kuma mun ajiye kuɗi gashi ya ɓata. Liman daga zuwa kuɗi ya ɓata. Aka zo baya zuwa sallah, baya zuwa sallah, sai aka zo azumi. Sai sake cewa, sai ce kai, ni fa wurin da zan je in sallah da nisa, ni na zan koma masallaci, zan koma masallaci. Sai ta ce masa, in za ka koma masallaci ma ka kira liman ya zo, amma zan gaya mishi, tunda mun yi magana shi a baya, zan gaya mishi ido da ido. Liman ya zo, aka zo bayan liman ya yi buɗe baki ya gama, sai suka gaya masa, ai gashi gashi abin da ya faru, ranar mun ajiye kuɗi, liman ka ɗauka, bai dace ba, kaza kaza kaza. Liman sai ya fara kuka. Liman ya yi kuka, ya ci kuka, ya ci kuka. Sai can sai ya ce, ina Kur'anin ki yake? Sai aka ɗauko Kur'anin ta aka kawo, ta goggoge, ta karkaɗe, ta karkaɗe, ta kawo Kur'ani. Yana buɗe Kur'ani sai ga kuɗin ta a ciki. Ashe ya ga Kur'ani ya wannan ya nuna mana shekara sun ba ta yi karatun Alkur'ani ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Abin da ya sa shi kuka kenan. Ashe a gidan musulmai, gidan ƙarya ne. Ki je ɗakin mu, ki je ki ga Kur'ani an ajiye shi kawai na ado don a san gidan musulmai ne. Mun ajiye shi kawai a matsayin sha'ayir. In an shigo cikin gidan mu a ga ga alama na musulunci, mu musulmai ne kawai, ga Kur'ani, amma ba na karantawa ba. Ƴaƴan mu, mu duba yaran Larabawa, mu duba yaran mu suka tafi makaranta suka ki ga Kur'ani an yanka an yaga shi. Kur'ani a jakan yaran mu da man gyaɗa da manja da man gyaɗa. Ke ba ki san ki yaran Laraba da zaki ga sun ɗauki Qur'ani a kif kif za su ajiye, su yi kisan ɗan Qur'ani, su girmama Qur'ani, su ajiye shi tsantsa, amma banda na yaran mu. Wallahi banda na yaran mu. Qur'ani falle nan, Qur'ani falle can, a naɗa shi wani iri da wani jaka, ki ga yaro wani iri daga zaka zai je makarantar addini kenan. Amma idan na zamani ne na boko, sai ki ga an gyara yaro, ana zuwa roƙon su, ana ta fadanci a wurin. To mu sani wallahi fi duniya faqat, wallahi fi duniya faqat. Muna ganewa? Sannan sai ka ji baka fushi idan an saba wa Allah, ko hankalinki kwance, In an saba wa Allah, ana saba wa Allah, sai ki ji hankalinki kwance, you don't feel anything. Kin san kan zuciyanki akwai matsala, zuciyanki akwai matsala. Wannan irin zuciya ba za ta iya taimakawa al'umma ba, ba za ta iya ba, saboda ko duk abin da aka yi al'umma tana ganin daidai ne. Menene? An saba a kusa da ku an sha giya, to rayuwarsu ne, kai na ruwanka? Wani ko mai zuciya, salihin zuciya, idan ya ga ana shan giya za ta shiga ɗaki ta yi istighfari, ta yi kuka, ta daga hannu, ta roƙi Allah ya shiryar da su, Allah ka ganar da su, muna cikin hatsari, ‘ya'yanmu ne wannan wanda za su zo su zama shugabannin ƙasa, wanda za su zo su zama kaza, su suke shan giya yau, ‘ya'yanmu ne suke kaza. Allah tana jin bakin ciki ana saba wa Ubangiji. Amma wata babu ruwanta, ki ganta a bakin hotel, karuwai na wucewa na ɗiban sana sai da gyaɗa, ta kuma ɗauki ɗanta ta tura ta sai da gyaɗa, ta tura ta sai da, ba ka ba ne? A ba abin da ya dame ta, ta dawo mata ce, ke da Allah ba ga su Alhaji wani a zaune a can ba, ki je ba, ki je mana, ta koya mata ma komai. Kuma kina son wannan yar ne ta taimaka wa al'umma? Ƴaƴan mu ƙanana yau su suke talla, a je a gansu da me, da implano, sun yi probably planning. Yarinya shekara 11, 12, 11. A garin nan an taɓa kawo mana wata yarinya, bana mantawa, an kawo ta da one of these neighboring local government aka kawo ta, shekara ta 12, tace tun shekara 9 take zina. Ta buɗe jikinta, mamanta ta sa mata wani laya a nan, wani guru ne ko na faɗa wani abu, wani guru ne ana faɗa, layi daban guru daban ko guru a nan gurin. Ta ce wannan gurun idan za ta ɗauki maza 20 ba za ta gaji ba. Wacce ce ta bata in za ta wannan ganau za ta ɗauki maza 20, ta ce ba ta gaji ba. Uwarta ne ta bata, samo mata kuɗi. Wannan uwa ke ko a mafarki kin san ne ta gurbata al'umma ne, ta isa ta gyara al'umma? Wannan wani gudumawa za ta ba wa al'umma irin wannan uwar? So wannan shine problem. In baki gyara kanki ba, babu yadda zaki ki ba wa al'umma wata gudumawa, ba zai yiwu ba. Mun gane wannan? Wannan kenan. Sannan ki zama zo mai girman kai, ki riƙa jin kin fi kowa. Mun faɗa zunubai dama ɗazu. Ki dinga jin ke kin fi kowa, you are above everybody. Muna ganewa? Kina jiji da kai, kina ƙafafa, babana shine wane, babana shine kaza, babana shine kaza. Kina ta fama, kina ta jin abin da kika ga dama. Haka ne ko? Nana Fadima, Allah ya kara mata da sunan da aka sa ma Nana Fadima da kuke gani, an sa mata sunan wata Fadima ne binta Asad. Ita wannan Fadima binta Asad din, kusan waye maman waye? Maman mijinta ne, maman Sayyidina Ali ne sunanta. Mun gane? Ita ta goya annabi, ta goya annabi, ta goya annabi ai. Mun gane? Da ta zo ta kwanta ta rasu, annabi sai da ya cire wani rigarsa na sama, sai da ya sa malikafaninta. Su sai na Umar su suka tona kabarinta, aka je aka kai ta. Da aka kai ta alamun lahad ɗin nan da aka sa ta irin kabari, a tona na cikin nan, aka je aka sa ta. Sai da annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shakuwansu ya shiga cikin kabarin, ya rungume ta, yana roƙa mata gafaran Allah, ya kwanta a ciki. Ga darajarta, yarsa ne take auren ɗanta tun da kansa ne ko? Na da aka zo ranar da ta masa laifi wata rana, su ne fa wanda aka ba su aljanna, sun san su 'yan aljanna ne tun daga duniya, tun daga duniya. A wannan mu duba irin position ɗin. Aka zo ta yi wa mijinta laifi. Wani hadisi yana cewa ta zagaye gadon so 70,000, wani yana cewa so 70. Tana zagaye gado tana roƙansa gafara. Da safe da garin Allah ya waye, ta nemi izini ta je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru tsakaninta da Sayyidina Ali. Ya ce da baki bai yafe miki ba a wannan daren, ya ce idan kin mutu ba zan miki sallah ba. Ƴar fiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ganewa? Ta kwanta tana ciwon ajali. Nana Fadima tana kwanta tana ciwon ajali, sai Sayyidina Abubakar ya zo. Kowa ya san Sayyidina Abubakar, Allah ya kara musu yadda. Ban sani ba, ban sani ko ku almajirai ne. Sayyidina Abubakar ya zo, ya nemi izini fa a wurin Sayyidina Aliyu, shi ne mijinta ko? Ya nemi izini ya zo ya gaishe ta dan ba ta lafiya. Sai da ya bashi tukunna, ya je ya ce mata ga Sayyidina Abubakar ya zo, aiki in mishi izini, in mishi izini. Mijin ne yake tambayanta ko a masa izini. Sai buɗan bakinta sai ta ce, ka yadda ya shigo? Ku duba calculation, kuna ganin calculation din? Ya fa samu Sayyidina Ali a waje, ya same shi ko? Ya ce ya zo ganin Nana Fadima ne, ba shi ne mai gidan ba, wai zai masa izini ya shigo? Ba shi ba, bai je ba tukuna, bai ce masa shigo ba tukunna. Sai ya je kan Nana Fadima, sai ya ce mata Sayyidina Abubakar ne ya zo duba ki da jiki, in masa izini ya shigo? Sai ta kalla Sayyidina Ali ta ce, ka yadda ya shigo? Ke kuma fa, ni uban waye ita yana da dan uwana, dan uwana ne, kaza kaza kaza, kina bagar bagar bagar. Ba ka ba ne ba? Ko ba ka ba ne? Eh, shi yaushe ma kina zaune a gida fatatata, ƙirji a buɗe, ga wani ƙato ya shigo miki, wai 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 makoci.
Ba ka mai da mu kara zubi. Ta yaya za mu ba wa al'umma gudunmawa muna wani irin wannan halin?